Ki yi haƙuri ki kwana, in ya so gobe sai ki wuce.
Wallahi ba zan kwana a nan ba, yau a Kano zan kwana.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki zauna.
A'a, daina bani haƙuri. Allah ya baku zaman lafiya ke da mijinki. Ba dai aljanna kike nema ba? To ki tuna, Allah ma ba zai so abin da kike yi ba.
Ki yi mamakin gani na ko? Ai yanzu ina da influence a gidan nan. Na zo ne in gaya miki, baki tsira daga cikin sharri na ba, komai zai iya faruwa da ke.
Bayan da kika iya da Nadiya.
Haka ke gani ko? Uwar ɗan prison. Ai jira nake lokaci ya mu sha biki.
To bari ka ji in gaya ma, kada ka sake kawo min maganar Jamila. Ba na so.
Dama fa ni Umma, ɗana da take ɗauke da shi ko bibiyatar nake yi ba, duk dalilin ɗan ne.
Allah ya sauke ta lafiya. Idan ta haihu a kawo mana ɗa mu karɓe shi mu riƙe shi. Daga nan kuma kowa ya kama gabansa. Kai wallahi idan ɗan nan halinta zai yiwu ko ya kama da ita, wallahi kwanda ta yi ɓarinsa.
Subhanallah.
Ni kake cewa subhanallahi?
Allah sarki. Allah ka yafe mata, bata san daɗin ɗa ba ne. Na tuna sanda na haife ki, aka miƙa min ki, na riƙe ki a hannuna, na rungume ki a jikina, na ƙura miki ido. Wallahi ban san lokacin da hawayen farin ciki ya zubo a idona ba.
Me ya faru?
Mai gida sun fita tare da Hajiya tun da yamma, har yanzu ba su dawo ba. Kuma bai saba daɗewa ba. Kai isha ma a gida yake.
Yanzu fa ƙarfe wurin 3 na dare fa ake magana fa.
Ƙwarai kuwa.
To ina ta kiran wayarsa. Ana ta danna min nan ba busy, nan ba busy. Daga baya ma na ji waya kuma switch off. Anya mutumin nan ba ya je ya faɗa hannun kidnappers ba ne kuwa?
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.